Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne, ba wani ke rabawa ba. Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi.
Ke yanzu tallan da na hana shine kika daka ta wannan shakiyan mahaifiyar taki kuke.
Yaya, a'a, kasuwa ta kyau kenan. Kin sayar kenan.
A'a, baba ne fa ya zubar da shi.
Ya zubar!
Kasuwa ba kyau ta yi ba, munafuka algunguma. To Allah ya tona miki asiri. Yanzu ashe duk maganar da nake yi akan tallar ruwan nan, in na zo na nemi inda take sai ki ce mun wai kin aike ta ina ne?
Ni ce munafuka, ni ce algunguma?
Farai kuwa.
Wallahi ni bana munafurci, bana algungumanci. Abinci kake babu a gidan nan? Shekara jiya har dan dusa yadda na ci a gidan nan.
Yadda na barar da ruwan nan, in kika yi wasa haka zan barar da ke kenan.
Wallahi sai ka biya ni kuɗin ruwan nan yau a gidan nan. Yawwa. Dan ni ba za ka sa ni asara ba.
Ke ki je ki buɗe akwatin ki, ki ɗauko min takardun makarantar ki. Na samu labarin ilimi kyauta da yunifon da abinci. Buɗe akwatin ki, ki ɗauko takardun ki.
Ba za ki je ba.
Wallahi saboda bala'i in za ki tsalle ki ɗafa kanki a sama ki ki faɗowa ƙasa. Wannan yarinya sai ta tafi makaranta. Ke shiga zaki ki ɗauko akwatin ki.
Wallahi ka bari mai gida. Na rantse da Allah ba za ta yi karatun nan ba. In dai ina numfashi, ba ka ce za ka saita mu ba, kawai ka saita mu.
Wallahi ilimin nan.
Ba abin da za mu ci a cikin gidan nan kullum kai ji gundi tagumi, sannan yanzu na ɗora mata fiya watan maimakon ka bar shi ma ta dawo min da shi gida tunda ko haɗu ko sha ma yi. Ka kama ka bar, wallahi sai ka biya ni.
Kin ga ke wani zubin rashin hankalin ki kenan. Ana nuna miki annabi, ke kina kallon inda Iblis ya yada zango. Ilimin nan idan ta samu duk ba taimakon mu bane.
Ba wani taimakon mu, ba za ta je wani karatu ba.
Kin ga Jummai, Jummai, ke Jummai.